Samu naka.
Na'am. Hajiya.
Samu naka.
Na'am.
Ina kuka je da Alhaji kuma me kuka je yi wurin?
Mun je wata buƙata ne ta Alhaji.
Shine nake so ka faɗa min saboda babu wani abu da Alhaji zai yi wanda baka sani ba.
Ki haƙuri.
Ka san Allah? Na rantse da Allah da ya halicce ni. Ba za ka fita daga gidan nan ba sai ka faɗa min inda kuka je kuma ka gaya min abin da kuka je kuka yi a gurin.
Mun je neman Yohanasu.
Wace Yohanasu?
Wacce ta yi aiki a gidanku kafin a haifi Nadiya.
Kai nake saurare samu naka, ina jin ka.
To Hajiya, kamar yadda na faɗa maki a baya cewa neman Yohanasu muka je. To iya abin da na sani kenan.
To wai wane muhimmanci Yohanasu take da shi a wajen Alhaji? Wane muhimmanci Yohanasu take da shi a labarin da ka bani da har Alhaji zai rinka neman ta haka?
Ki haƙuri Hajiya. Ba ni da wani hurumi da zan faɗa miki saɓanin abin da na faɗa miki a yanzu.
Wato samu naka, na gane baka fahimce ni ba kwata-kwata, baka gane abin da nake gaya maka ba. Ni fa ba tambaya nake maka ba. Tuhumar ka nake, ina so ka gane bambancin tuhuma da tambaya.
Hakan shine yasa na faɗa miki abin da bai kamata in faɗa miki ba. Sauran bayanai kuma da suka shafi dangantaka ko alaƙa tsakanin Alhaji da Yohanasu, ni ban san komai a kai ba. Iya abin da na sani kenan kuma na faɗa miki.
Ina fata iya abin da ka faɗa min haka yake, domin ba na son alaƙar da take tsakanina da kai ta canji salo.
Ni ma ba zan so hakan ba, amma dai gaskiyar lamari iya abin da na gaya miki iya maganar kenan.
Shikenan, je ka.
Hajiya dai?
Mecece alaƙa tsakaninka da Yohanasu?
Wane?
Mamakin da ya bayyana akan fuskarka shine ya kwaɗaita min sanin wace alaƙa ce take tsakaninka da ita yanzu.
Hajiya Jamila, me kike son ki sani?
Ina so in san wace alaƙa ce tsakaninka da ita. Ina so in san ya aka yi ta shigo labarinka da har take da muhimmanci haka.
Hajiya Jamila, kada kin ji tsoro. Kuma a gaina bai kamata ki ji tsoro ba. Bai kamata ki ji tsoron muhimmancin wani wanda ba ke ba a cikin rayuwarmu.
Ba tsoro nake ji ba Alhaji, kawai ina so in sani ne.
Hajiya Jamila, kin ji tsoro. Kuma a yadda muke da ke bai kamata ki ji tsoro ba idan kika yi la'akari da irin shekarun da muka shafe muna tare da ke. A cikin halitta babu wani mahaluki da yake kusa da ni sama da ke. Idan aka kwashe shekaruna ko aka kwashe wasu kwanaki a cikin shekarun da na yi a rayuwata, kaɗan za a cire a zubar wanda ba mu yi shi tare da ke ba a matsayin mata da miji.
Duk na sani, sanin hakan ba zai hana ni in san menene muhimmancin da Yohanasu take da shi a rayuwarka ba.
Hajiya Jamila, wane ne ni a gurinki?
Alhaji, ka fi kowa sanin ko kai waye a gurina.
Yanzu ina son in sani.
Mijina ne.
Akwai wani muhimmin abu a rayuwar mace bayan wannan?
Babu.
Hajiya, ni mijinki ne, uban 'ya'yanki kuma. Idan aka cire ni, ke ce mace ta farko mai matsayi na farko a gurina.
Ta yaya kike tunanin wani mai mahimmanci saɓanin ke?
Ni fa ba wani abu na ce ba, Alhaji. Kawai na ji irin muhimmancin da ka bata ne ban gane ba. Nake so ka ganar da ni.
To ki gane. Ina son ki gane mahimmanci ne wallahi ba irin naki ba.
Ina tsoron kada in rasa ka. Saboda akwai wani muhimmin bakon al'amari da kan shiga tsakanin mata da miji wanda yake sa miji ya suɓuce wa matarsa.
Hajiya Jamila, yanzu kina tunanin cewa ni zan suɓuce miki? Bayan akwai alkawari mai girman gaske tsakanina da ke cewa za mu rayu har gaban abada.
To wane dalili ne yasa ta shigo rayuwa?
Wannan kuma za ki yi min haƙuri. Sirri ne wadda sanin shi a yanzu ba zai iya kwantar miki da hankali ba. Sirri ne wadda faruwarsa idan ya warware a yanzu zai zama wani abu ne na daban. Kawai ni dai abin da na san na sani shine akwai wani alkawari tsakaninmu da ita mai girman gaske wanda ba mu sauke shi ba. Akwai haƙƙinta a kanmu wadda kuma ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya bani ikon sauke wannan abun kafin mutuwata. Kuma ina son ke ma ki taimaka min wajen ganin cewa na sauke wannan haƙƙin.
Haka ne. Allah ya datar da mu.
Allahumma amin. Matan Alhaji Kabiru. Ina neman izini. Ki min izini zan tafi ofis.
Allah ya da kai lafiya.
Hajiya, in kika yi murmushi yana kwantar min da hankali.
So madubi ne shi, abina kallo ne shi, cikin sana ka fada shi so.
Sai na dawo.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Sakar zuciyata na rasa warware ta ga dalla dalla soya sani a rana.
Nadiya. Yanzu mai gadi ya leko yake ce min wai kin yi bako. Bako? Eh, haka ya ce min.
Ko dai sarki gida.
So sanadi, sanadi, so sanadi, so sanadi, sanadi, so sanadi ya zama dare. So sanadi, sanadi, so sanadi, so sanadi.
Na san baki sani ba, amma dai ina son ki amince kafin fara magana da ke, saboda haka musulunci ya zo mana da shi.
Afwan. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Amma ban san ka ba.
Shi yasa na faɗa miki tun farko baki sani ba. Na zo ki sani kuma akwai maganganu da na zo miki da su ne.
To da wanne zan fara? Da kai ɗin zan fara ko da abin da ke tafe da kai?
Eh, ni ma ina ciki, kuma duk wanda kika zaɓa a cikin maganar zai shigo a ciki.
Na Allah, me ke tafe da kai?
Ina son ki yayyafa zuciyar ki ruwan sanyi kafin in faɗa miki abin da zan faɗa miki, saboda za ta iya sa ki ki hasala.
Kamar ba kai ne kake tafiyar da rayuwata ba. Ko a cikin labari da ka samu nawa an gaya maka ina da saurin fushi ne?
No, ko kaɗan ban da labarin ki a ciki. Amma maganar da zan faɗa miki shine zai iya sa ki ki yi fushi ko kuma ya sa ki ki fusata a ciki.
To dan Allah ina jin ka, me ke tafe da kai?
Soyayya ki ta baya tsakaninki da wani matashi mai suna Fadil.
Abin da ya kawo ka kenan? To ina so ka koma ka gaya masa. Shi kanshi ba ni da lokacin shi, balantana kuma naka na ɗan aiki.
Ko kaɗan ba shi ya aiko ni ba, bai ma san zan zo ba. Hasali ma ya san da maganar amma bai san ina nan gidan naku ba.
Me ya kawo ka? Me ya haɗa ka da labarin tarayyata da shi?
Na ba da gudunmuwa gurin tarwatsa soyayyar ku tsakaninki da shi.
Ban gane ba.
Abin da ya faru.
Hakan yake nufi? Dama ba laifin Fadil ba ne bari na da yayi. To yaya kenan?
So sanadi, sanadi, so sanadi, so sanadi, sanadi, so sanadi, ya zama dari. So sanadi, sanadi, so sanadi, so sanadi, so sanadi.
Alaikum.
Ba da san raina ba da ke zan yi ban kwana.
Me ke damunka?
Nadia, wani tanadi kika yi ranar da kika samu labarin cewa wani dalili zai raba ni da ke?
Akwai wani abin da zai faru yanzu ne?
Kama da haka. Amma dai na tambaye ki ne saboda dama ina so in ji me zaki faɗa.
To abin da nake so ka sani shine idan ma akwai wani abin da zai faru ko kuma idan akwai wani abu da yake cikin zuciyanka, ina so ka cire shi kuma ka haƙa rami ka binne shi saboda ni da kai mutuka raba.
Ba haka nake nufi ba. Kawai dai dama na gwada ki ne saboda in ji menene matsayarki. Kuma ina so in miki wani alƙawari.
Wani alƙawari?
Nadia, ba mu muke da kanmu ba, ba kuma mu muke da yau da gobe ba. Kuma ba mu san ƙaddarar da Ubangiji ya tsara a kanmu ba. Ina so ki sani cewa ko da a cikin littafin ƙaddara ta an rubuta cewa za mu rabu, amma a cikin littafi na biyu zan dawo, ƙaddara za ta sake haɗa mu.
Wani abu na damuna, na rasa ya zan yi da raina. Wani abu na cizo na, zuciya na yin ƙuna.
Ai kai ka dawo da fatana akan maza. Da na tsana maza sosai a cikin rayuwata.
Nadia, maza suna nan da yawa kala-kala. Idan kika ji rashin sa'a sai ki haɗu da wanda ba shi da hali mai kyau. Duk sai ya ɓata miki tunani, ki dinga tunanin duka maza ma haka suke.
Gaskiya kan ban dai sa'an soyayya ba.
Kar ki damu, insha Allah na miki alƙawari. Zan iya ƙoƙari na naga kin manta da rayuwar da ta faru da ke a baya.
Ai na so mu mantawa.
So sanadi wani yaro shashirina, na ci gari daga baya na rasa kaina. So sanadi, sanadi, so sanadi, so sanadi, sanadi, so sanadi, ya zama dari. So sanadi, sanadi, so sanadi, so sanadi, so sanadi na zubar da wayena. Ba da san raina ba da ke zan yi ban kwana. Na yi nazari a dare ko rana, har abada da sanki nake kwana. Wani abu na damuna, na rasa ya zan yi da raina. Wani abu na cizo na, zuciya na yin ƙuna. Na kwanta ina mafarki ke ce a idona. Na shiga kunci marar misaltuwa, so ne sanadina. So sanadi, so sanadi, so sanadi. Ina shiga kunci, so sanadi, hadari, so sanadi. Na rasa barci, so sanadi, gajiri.
Yau Ladidi, na ce an dace kin same ta?
Eh, ga ina ƙofar gida. In na fito sai in kira ka kuma in fara flashin. Ka san ko 'yan birni ne, kuɗi gare ku.
Ok, to hakan yayi, na gode sosai. To yanzu dai na riƙe waya kenan ko?
Eh to, ka riƙe. Tai na san ko 'yan birni ne masu kuɗi ne, kar ka damu.
Ba damuwa Ladi, kar ki damu, in dai ba wai yanzu za ta fito ɗin ba, sai an ɗan jira kaɗan, ba damuwa, sai na kashe, in ya so sai na ƙara kira daga baya.
Ok, to kamar in muka fito sai ma flashin.
To shikenan Ladi, babu komai, ina jira da Allah.
Ok to.
Yaya wannan kira haka kamar muna shirin yi wa shugaban ƙasa juyin mulki?
Da na bari ku magana a gaban mama fa ta san komai.
Magana kuma? Dawa.
Sadiq.
Dan Allah da gaske shi ne? Hello?
Abubuwa da dama ba su kai sauraron muryanki jin daɗi ba. Sauraron muryanki da na yi na ɗan wannan sakonnin ya faranta min rai fiye da komai.
Ka riga ni faɗa min, jin muryarka kamar sauke min wani dutse da aka ɗaura min yake ƙoƙarin kayar da ni. Ka iya zuwa a daidai lokacin da nake buƙatar ka, Sadiq.
Ki haƙuri masoyiyata. Na nesanta kaina ne da ke ba wai don hakan nake so ba ko kuma hakan ya dace. Kawai dai na iya ƙoƙarina ne na ga na yi abin da ya fi cancanta.
Na gane Sadiq, dole idan kana buƙatar shiga ɗaki dole sai ka jure hidimar yin gini. Nisan da kai iya fuskokinmu ne da gangan jiki, amma zukatanmu suna nan a tare.
Allah sarki masoyiyata. Wannan shine tabbacin daman da nake nema a wajenki. Har kin sa hankalina ya kwanta. Kar ki ji a ranki kamar bana tare da ke, kar wata rana ki sare. Kawai abin da nake so da ke Lawiza, ki kwantar da hankalinki a duk faɗin duniyar nan, duk yanda na shiga. Ki sa a ranki ina tare da ke saboda kina cikin zuciyata.
Ba zan daina wannan tunanin ba Sadiq, sai dai in sake nanata maka ko in sake tuna maka ina nan ko da yaushe tare da kai. Kuma ina jure kowane dukan da ake jefo min a kanka, kowane kalamai marasa daɗi a kanka, ina nan ina jurewa. Ina lamunin kowane yanayi domin ka, domin ka ce min za ka dawo kuma na tabbata za ka dawo.
Allah sarki Lawiza. Allah ya saka miki da alkhairi. Juriya da kike yi da haƙuri da kike yi akan duk abubuwan nan da suke faruwa. Insha Allah sai mun ci takaci. Abin da nake so da ke shine ki ƙara sani so sanadi ne da ya ɗauke ni ya kawo da nan garin domin neman abin da nake so, neman mafita na soyayyar mu tsakanina ni da ke. Kuma insha Allah ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, zan sare ba har sai na ga ƙarshen wannan abin na same ki na har abada.
Na yarda da kai, kai jarumi ne da ba na tantama akan jarumtarsa. Na yarda da kai.
Louisa, ki riƙe min amana, ki riƙe min alƙawari. Duk wuya, duk rinzi, ina tare da ke insha Allah.
Na yi alƙawarin ina nan ina jiran ka a tafarkin da ka aje ni har sai ka zo ka ɗauke ni a gurin nan.
Uban waye zai zo ya ɗauke ki kuma gidan uban wa zai kai ki? Hmm? Bani, bani. Ai na san kai ne. Dama na san kai ne. Hmm? To bari ka jin faɗa maka, idan har kana da hankali kar ka sake kiran layin nan. Kar ka sake kiran layin nan. Matsiyaci kawai, mara zuciya. Au, ya kashe ko? Ya kashe. Waye shi? Waye shi nace?
Sadiq ne.
Ani na san sai dai shi. Zaki mun bayani dalla-dalla. Tunda ke mara tunani ce, ba ki da hankali, baki san mutuncin kanki, baki san darajar kanki ba. Sha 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 kawai. Ke kuma nguladi, riƙe, riƙe in ba so kike fasa wayan nan ba. Munafuka, kama hanya. Kama hanya nace. San inda dare miki tafi gidanku. Ina wani tafiya simi simi. Mu je ciki da ni kike zancen.
So sanadi, sanadi, so sanadi.
So sanadi, sanadi, so sanadi ya zama hadari. So sanadi, sanadi, so sanadi, so sanadi, so sanadi na zubar da wayena.
Zuhura.
Tun ɗazu ka zo, ka zauna a cikin mota ka ƙi ka shiga ciki.
Yin haka na saɓa ma wani ne?
Ko da ka saɓa wani, baka ɗaya daga cikin waɗanda za su mun laifi.
Ko da na bijirewa abin da kike so a gare ni?
Abin da nake buƙata a gurinka ba mai wahala ba ne. Sai dai na san kana ja min aji ne. Jan aji kuma dole ne a gurin kowane namiji, musamman idan mace ta zo da buƙatar yayi mata 100%. Kuma na san wannan na ɗan ƙalilan lokaci ne.
Kin yi kuskure da kika yi tunanin kowane namiji ɗaya yake da kowanne, da baki san a'a wani namijin ya sha bamban da wani namijin ba.
Yanzu me yake damunka? Na ga alamar kamar kana cikin damuwa.
Yanzu idan akwai abin da yake damuna, sai na rasa wanda zan tattauna da shi sai ke.
Ban kai ba ne a shekaru ko a halayya ko kuma dai a daraja da har za ka iya tattauna matsalarka da ni.
Wanne kika zaɓa a cikin abubuwan da kika lissafa?
Na zaɓi shekaru, amma kuma ka sani idan har shekaru ne. Shekaru na sun kai ka iya tattauna matsalarka da ni har ma na iya baka mamaki.
Wani abu na damuna, na rasa ya zan yi da raina. Wani abu na cizo na, zuciya na yin ƙuna. Na kwanta ina mafarki ke ce a idona. Na shiga kunci marar misaltuwa, so ne sanadina. So sanadi, so sanadi, so sanadi. Ina shiga kunci, so sanadi, hadari, so sanadi. Na rasa barci, so sanadi, da jiri.
Welcome, Dad.
Yaya? Ba komai da ku?
Daddy na abuna.
Je daga ciki tukuna. Kai sabi na a ciki.
To shi kenan, Alhaji. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Oga Sagani.
Sadiq.
Na?
Menene tsakaninka da Zuhura?
Zuhura.
Na fatan amsa da kake shirin bani ba ta yi kama da wadda kunne na yake son ji ba.
Ogasa, wace amsa ce baka buƙatan ka ji daga wajena?
Wane ne kai a wajena?
Ni yaronka ne, yaronka ta fanni daban-daban, wanda ka ɗauka ka fifita shi ba tare da ka san komai a kan shi ba. Sannan ka zama kamar uba, ka ban abubuwan da iya mahaifi ne yake iya ba wa ɗansa. Ka tsoma ni a cikin dukiyarka gaba ɗaya da kuma iyalanka. Ka ban muhalli da komai na rayuwa da ɗan adam zai buƙata a duniyan nan.
Okay. Zauna. Bari in baka labarin wace ce Zuhura. Zuhura ‘yata ce, tsokata ce, ya ɗaya tilo da nake da ita, wadda nake alfahari da ita, ya ɗaya tamkar da ɗari. Zuhura
Ta nuna min ita ya ce. A lokacin da mutum yake cikin wani hali yake gane masoyansa na gaskiya, ko da kuwa ɗanka ne ko akasin haka. Zuhura ta nuna min ita ya ce. Mahaifiyar Zuhura ta guje ni a lokacin da na samu karayar arziki. Amma Zuhura ta zaɓi ta zauna da mahaifinta fiye da mahaifiyarta. Wannan abin ya sa na sha alwashi na alkawarin kare dukkan wata daraja da mutunci na Zuhura. Dukkan wanda zai shigo rayuwarta ina taka tsantsan da shi.
Haka ne sa.
Saboda haka kai ma'aikaci na ne da na riƙa kamar ɗa. Ka tsaya iyaka matsayinka na ma'aikaci na. Kada ka yi ƙoƙarin tsallake layin shiga gonar Zuhura ta wata siffa da ba zan yi alfahari da ita ba. Aikin da na saka da alaƙar da take tsakanina da kai, mu tsaya mu mori juna kamar yadda muka fara morar juna jiya, mu mora yau, mu mora gobe, har jibi mu mora ba tare da mun samu tangarɗa ba.
Shikenan, insha Allahu sa zan iya ƙoƙari na ga na kiyaye duk wani magana da muka yi yau a nan wajen, ba zan taɓa manta da ita ba.
Na san za ka kiyaye.
Dayuza. Yaran kirki masu mutunci, masu daraja, masu bin magana iyayensu suna nan birjik a cikin garin nan. Amma ke ban da ke, kin bijire wa iyayenki akan ɗa namiji. Ɗa namijin ma wanda ba shi da uba, wanda ba shi da asali.
Ki yi haƙuri mama, ba saboda wata manufa na amsa wayarsa ba sai don kawai gaisawa.
Allah ya tsine wa gaisuwarki. Allah ya tsine wa gaisuwar da zaki da mutumin da bai da asali bai da uba.
Haba mama.
Ai Lawiza, barin gaya miki, ba kin ce haba mama ba. Ai ni ban san ranki ya ɓaci saboda na faɗi magana da za ta ɓata miki rai ba, sai kin ɗauko ƙaton sanda kin shimfiɗe ni a tsakar gidan nan na daina busa numfashi tukunna zan san cewa ranki ya ɓaci.
Ba haka nake nufi ba, ina nufin maganganun da kike jifansa da shi ko da a ce haka ne fa ba laifinsa ba ne.
A wurin lusara mara ganewa sha-sha-sha irin ki ba?
Ki yi haƙuri mama.
Barin gaya miki Lawisa, mutane masu zuciyar gwal suna nan suna nisanta kansu da shege ƙarami ko babba. Amma ke ƙoƙari kike ki janyo ki auri wannan ɗa namijin. Shin in tambaye ki, idan kika haifi zuri'a da shi, wane labari zaki ba wa 'ya'yanki? Zaki faɗa musu cewa ubansu shege ne ko a'a zaki faɗa musu ubansu yana da uba, yana da asali?
Haba mama dan
Dalla yi mun shiru. Sha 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 kawai mara tunani da lissafi. Bari ki ji in faɗa miki Lawiza. Muddin ina raye kuma ina numfashi ba zan taɓa yadda a haɗa wannan auren gambizan ba ina kallo. Sai dai idan har iyayensa na asali sun bayyana. Wannan kuma shi kaɗai muke jira wanda ba mu san ranar zuwansa ba.
Za su bayyana ma insha Allahu kamar yadda kowa yake da nasa uban.
Aikin banza aikin wofi. Ai mun daɗe ana gafara sa ba mu ga ƙaho ba. Idan har da gaske ne da bai dawo ba? Ki dai zauna zaman jiran namiji. Billahi lazi bari in faɗa miki. Sai ya sa ki bakin cikin da zaki tafi kina titi kina tafiya kina irga shekarunki hawayenki bai ƙare ba. Bari in gaya miki gaskiya.
Mama, Sadiq ba zai min haka ba.
Shashashar banza, ki dai zauna da wannan gurguwar shawarar taki da kika ɗauko kanki akan ɗa namiji. Wallahi tallahi ni na gaya miki. Kin dinga zubar da hawayenki kina kallon ɓacin rai kenan.
Wani abu na damuna, na rasa ya zan yi da raina. Wani abu na cizo na, zuciya na yin kuna. Na kwanta ina mafarki ke ce a idona. Na shiga kunci marar misaltuwa, so ne sanadina.
Sadiq!
So sanadi. So sanadi. So sanadi.
Sadiq!
Na shiga kunci. So sanadi. Hadari. So sanadi.
Sadiq.
Menene?
Me kuka tattauna da Daddy?
Ba kya jin Hausa ne?
Ban gane me kake nufi ba.
Na ga da Hausa muka yi magana da shi.
Ke ma kuma da Hausan kika zo kina tambaya na. Me zai hana ki je ki same shi, ki tambaye shi da Hausa don ya miki magana da Hausa, sai ki fahimce shi ba tare da kin zo kina tambaya na ba?
To ai ni akwai girmamawa a tsakaninmu. Naga kuma idan na tambaye ka, kai zaka iya faɗa min.
Idan kuma ba akan ki muka tattauna ba fa?
Naji maganar da kuka yi yana da alaƙa da ni.
Idan har kin ji, me isa baki tsaya kin saurara duka bayanin da muka yi ba da abin da muka tattauna? Ina zuwa Zuhura, ya kamata ki fahimta maganar da muke ni da ke da alaƙar da yake tsakanina ni da ke tana da iyaka. Ba kuma ba ne ya kamata a ce kin zo kin same ni muna tattaunawa ni da ke. Ki je can ki samu oga, ki tambaye shi duk abin da ke so ki tambaye shi ya ga miki, ba wai ki zo ki same ni kina tambaya na ba.
Sadiq.
Assalamu alaikum.
Alaiki salam. Kin zo kawai kin zo kin zuba min ido. Kin kai minti 10. A'a, kaza kaza shiru. Yawa, Talatu. Sora na fa gaya miki. Kin ga idan kina da maganar da zaki ki leman nan kawai nake jira, don ba zama zan yi ba, fita zan yi. Kin gano? Yawa, ba ni. Na gode. Na gode, Talatu. Ya aka yi?
Dad, dama ina so in san me ka tattauna da Sadiq game da ni.
Kina ganin zan tattauna wani abu ne wanda bai dace ba tsakaninku?
Ina so in sani ne.
Abin da nake ganin ya dace ne muka tattauna a game da ke da shi.
Kawai Dad, duk abin da za ka tattauna game da ni, ina so ni in sani ne.
Duk wani abu da za mu tattauna ki sani. Zuhura, yanzu wannan dama da na baki a rayuwa kike abin da kika ga dama, sakewa da na yi da ke har na yi lalacewar da za ki sa na a gaba ki tambaye ni wani shiri na a game da ke? Ba ki da hankali ne?
Dad, ka yi haƙuri idan maganin ya ɓata maka rai, amma ina fargabar kar abin da ka tattauna da shi ya hana ni wani farin ciki da nake hangowa a gabana.
Yanzu ke Zuhura, a tunaninki zan hana ki farin ciki? Are you sick? Da Allah ka ki bata min raina, da Allah. Kar ki bata min raina, da Allah Zuhura.
Dad, na sani duk inda farin ciki yake, za ka ɗauko shi ka bani. Amma kuma ina fargabar farin cikin da na ɗauko daga hannuna. Kar ka cire hannunka, idan ka cire hannunka Dad, faɗuwa zan yi.
To yanzu banda abinki Zuhura, daman aikinki ne ki zaɓo wa kanki farin ciki? Aikinki ne? Let me do my job. You are still under me. Eh? Har yanzu a ƙarƙashi na kike, ba na son zancen banza. Ki bani da aiki na ko aikin ki ne?
No, Daddy, dama ina so in taya ka ne.
Zuhura, idan bana buƙata ba.
To Daddy, idan ya shafe ni fa?
Zuhura, tashi ki fita, kar ki bata min rai.
Daddy.
Ki tashi ki fita nace.
So sanadi gani ciki zaune kuma na kasa fita, ke za ki cire ni.
So sanadi kai ne ka ɗaura Kanka dole dole ma za ta fita tunda ba ka yin uzuri.
Ƙaunar ki zuciya ta buga, kina ta yi maki gane ba, ni dai ban ga dalili ba, ban ga dalili ba. Kina ta yin wasa babba da wanda bai gama jin.
Menene zai raba ka da mace?
To me zai raba ni da mace? Dama akwai wani abu da ya haɗa ni da wata mace ne?
Ni fa nake nufi.
To ai ke ba mace bace.
Ni namiji ne?
Ke ba namiji ba ne kuma ke ba mace bace. Ke matata ce. Idan kika ce mace, kamar randomly mata a gari kenan.
Ka cika zolaya. Ni fa ina nufin me zai raba ka da ni? No, ina nufin me zai raba ka da soyayyata?
Ƙarya.
To, kai shiru.
To me zan ce miki, Nadiya? Na ce ƙarya.
Na ɗauka za ka yi min ƙarin bayani akan ƙaryan, tunda ƙarairayin suna da yawa.
Nadiya, ai ƙarya guda ɗaya ce. So idan har na kama mutum ya min ƙarya, sannan kuma na gano ƙaryan ce, na tuntuɓe shi, ba shi da wani abu da zai gaya min wanda zai wanke wannan ƙarya. So gaskiya zai iya raba ni da koma wace ce.
You serious?
Very serious.
Hakan na nufin ya haƙura da ni ne? A irin wannan ɗan ƙaramin laifin? To idan na aikata wanda ya fi wannan kuma fa, to ya kenan?
Sakar zuciya ta na rasa warware ta da dalla dalla soya sani a rana.
Samu naka.
Alhajin Allah.
Ko ka san maganar da kuka yi da Hajiya ya haifar min da matsala a gidana?
Gaskiya ne Alhaji. Ni kaina tunda ne magana da Hajiya akan wannan lamarin, na tabbatar da cewa na tafka babban kuskure. To amma babu yadda zan yi ne. Domin idan na faɗa mata wani abu saɓanin abin da na faɗa mata, to zai zamanto cewa na rasa yardar ta gaba ɗaya.
To ai ko gwara ka rasa yaddarta da irin cakwakin da ka jefa a cikin gidana.
A Alhaji, idan yanzu misali na fito na gaya mata yadda abubuwan suke kai tsaye ko kuma na ɓoye mata, to za ta iya bi ta bayan fage ta sani ta hanyar kuma da ba ma so ta sani ɗin. Wataƙila abin sai ya fi haka muni.
Haka ne. Wato Hajiya tana da ɗan banzan naci ne. Idan ta dace akan abu, ko abin daidai ne ko ba daidai ba, sai ta gano ya aka yi aka yi kaza. Kuma idan ta gano ɗin, mu ne za mu shiga matsalar.
To Alhaji, sanin hakan ne ya sa na ɗan marmasa mata kaɗan. Saboda na san cewa Hajiya tana da hikima, tana da wayo, tana da dabara sosai. Idan ma ba a gaya mata ba, to kamar yadda na ambata a baya, za ta iya bi ta hanyar da ba mu so ba kuma ta sani.
To dai magana ta gaskiya, ba na son ku sake samun lokaci da Hajiya da har magana makamancin irin wannan ta sake fitowa.
Insha Allah ba za a sake ba. Wannan kuskuren da na yi zai iya zama darasi, kuma zan ɗauki matakin sake a kara afkuwar hakan a nan gaba insha Allah.
So sanadi wani ya rushe shirina, na ci gari daga baya na rasa kaina. So sanadi, sanadi, so sanadi.
Nadia.
No.
Wai me yake damun ki ne?
Ba komai. Me kika gani?
Tun ina falo fa nake kwalla miki kira amma baki ansa ba.
Ban ji ba.
Me yake faruwa ne? Ki duba ki ga yadda kika yi baki sai ka ce wata wadda take shan wahala.
Ni ban san me yake faruwa ba. Ban san me yasa ba suke ta zuwa yau.
Yanzu ma kiran ki aka zo yi.
Baƙo kuma?
Amma dai ba na ɗazu bane ba ko?
Ban leƙa na gani ba, ba sai ki je ki gani da idonki ba.
Ni wallahi da kin ce musu kawai ba zan fito ba. Duk wanda yake son gani na ya kira ni mana aka waya kawai.
Ko ɗaya. Ke kin san ba zan taɓa goya wa 'yar wani baya ba ta yi wulaƙanci barantana jini na. Saboda haka ki tashi ki je. In kin je za a yanki naman jikinki ne?
Na san ka zo ne kana tunanin kamar ba zan iya maka wulaƙanci ido da ido ba ko?
Ai bai kamata in bar zuciyata ta yi tunanin cewa za ki iya wulaƙanta ni ba.
Saboda kana ɗauka ta a mara hankali wulaƙantacciya wanda ban san me nake ba ko?
Saboda ina ɗaukar ki a mai hankali, mai tarbiyya wacce bata san cin mutuncin mutane ba. Ballantana ni da na zo wurinki da lalama.
To ai wani lokacin muna ajiye tarbiyyar da iyayen mu suka bamu. Mu ɗauko wani abun mu yafa, mu yi shi ko da ko bata zo daidai da tarbiyyar da suka yi mana ba, musamman a gurin da ya dace a yi.
Ai ko da kuwa an ce za ki iya wulaƙanta wani, na tabbata ni ba za ki yi min ba.
Ai idan akwai mutum ɗaya da ya rage da zan wulaƙanta a cikin duniyar nan, to kai ne. Dan Allah ka fita a rayuwata.
Ai dama fitar da ni aka yi daga rayuwarki ta hanyar da bata dace ba. Saboda haka bai kamata na sare ba, bai ƙasa a gwiwa ba. Ya kamata in sake miƙa kokon barata.
Allah ya hana roƙo. Don haka bana fatan ka zo da wani abin da ba zan iya maka ba.
Kina ganin za ki iya juyawa ki haƙuri ki tafi ki bar ni?
Me kake tunani?
Nadia, ya kamata ki tuna alƙawarin da muka yi da ke.
In ce dai ba tare da maman ka zo ba.
Dama da ita nake yawo. Ko ɗazu ɗin ma da kika ga raka ta ne ta amsa kuɗin ta ta sayarwa da ta bawa da kaya.
Ranar kin ga abin ta mun a guje na gudu.
Ai gara da kika gudu.
Ai ɗauka zuwa yanzu ta zane ki.
Ina, ai yanda ta yi masifan nan a lokacin ya riga ya wuce kenan. In ta riga dai ta fitar da abin da ke cikin zuciyarta ba ta da riko.
Ba irin mama na ba, sai tafi shekara tana mita.
Kin ga yanzu dai na zo ne ki taimaka ki kira min Sadiq.
Kin ganta nan babu kati kuma ban da kuɗi a ciki.
Kuma wallahi ni ma ban da kuɗi. Ƙarya ma na samu ne na fito kawai dan in zo in yi waya da shi.
To akwai kubanni a ciki, ko zai miki?
Yawwa, kira na sai na jin ni ce ma zai kira baka. Hello? Ina mai wayar? Na ce ina mai wayar?
Bari maka gargaɗi na ƙarshe. Wallahi duk ran da ka sake zuwa gurina sai na ci ma mutunci.
Za ki iya?
Za ka sake gwada zuwa ne?
Ni ko ina jira in ga ranar da za ki iya ɗaukan mataki a kaina. Nadia, ni kika mara?